Ina ji jiya a can masallacin Daidai da muka yi lakca a 'yan tumatir. So ina so zan ƙara jaddada wannan kira, taro da wato shugabannin shari'a suka yi, su Dr. Bashir Aliyu Umar Alfurqan, game da kira da suka yi wa shugaban ƙasa game da shugaban INEC ko? Ina ji mun taɓa yin, mun sha yin kiran anan. So magana ta sake tasowa kuma mun aika sako. So amma akwai waɗanda suke fahimtar magana mu a baibai. Bari mu ƙara maimaita musu. Su shi wannan al'amari da ake magana game da cewa shugaban INEC a canza shi, ba wanda ya ce a canza dole a sa musulmi. An bayyanta? Shi ne dai ɗin ba a so, kuma an faɗi dalilai. Mai dalilan? Wannan munafincin da aka ƙulla na sharri ga musulmi zuwa Amerika, a ce wai musulmai wasu na kashe kiristoci a Najeriya, yana cikin mutanen da suka tafi suka ƙulla wannan sharrin. Kuma yana cikin mutanen da suka dinga rubuce-rubuce na ɓatanci kan addini da suka, kuma ƙarara ya nuna baya ƙaunar musulmi kwata-kwata a rayuwar shi. To ka san arnan Jos yana da bambanci da kowane irin arne a Najeriya. Eh? Dan Kogi ne ko? Wasu sun ce na Jos ne. To, yana lecturer a can ko? To ya ƙara kafircin a can kenan. To saboda haka mu kiran da muke yi, misalin da muke so ma kiristocin Najeriya, especially kiristocin Arewa da ba sa son adalci. Lokacin da aka cire Badaru, ministan tsaro, aka kawo Christopher Musa, dan Allah kun ji wani musulmi ya yi korafi? Kai anan ma muka yaba, muka ce in dai cancanta ne, yawa ya cancanta, muka ce saboda na farko soja ne, ba mu duba addinin da ya fito ba. Ba wanda ya korafi. An yi supporting nashi saboda kowa ya yarda da cewa mutum ne jajirtacce, kuma ana sa ran zai iya tabaka wani abu a harkan tsaro, kuma ko shakka babu ana dan ganin canji. So amma ya aka yi muka ce wannan ba ma son shi? Saboda mutumin da ya nuna baya kaunanka ƙarara, kana sa ran zai ma adalci? To kuma ƙuri'unmu yana hannunsu. Mutumin da zai irga ƙuri'unmu, kuma mu ne 75% a Najeriya out of 100, kuma a ce kuma a ɗauko Kirista ya wakilce mu a ƙirga ƙuri'unmu, kuma Kiristan da baya ƙaunanmu. Kai wala gwamma Kiristan kudu, domin Kiristocin Arewa ƙarara sun nuna ba sa ƙaunanmu. Kiristan kudu ya fi dama-dama. So amma sun ɗauko shi sun sa. Me yasa suka sa shi? Wai saboda wai tunda yanzu shi ya je, madadin ma a hukunta shi, tunda shi ya je haifar da wancan rikicin da har aka zo ƙasar nan ana mara barazana, wai tukwicin ma da za a mashi shine a bashi shugabanci, saboda su ne 'yan lele, Amerika ta sa ido. To wai mu bayi ne? Wai ba mu da 'yanci ne? Duk mutumin yanzu dan Allah, wannan abin ma na farko ka gane babban tuhuman ma yana kan wakilanmu ne da ke majalisa. Ina ce sai da aka kai shi majalisa. Ya aka yi wa'annan wakilan namu suna kallo aka tantance shi bayan akwai wannan petition din a kansa? Wallahi na farko wa'anda suka fara cin amana mu sanatocinmu ne. Kuma wallahi wannan amanar da suka ci, sai Allah, sai wallahi sai Allah ya bi mana kadin mu a kansu, kuma sai amanar ta ce su. Mutanen banza kawai, kuna zaune a majalisa amma ba za ku iya yin abin da ya kamata don kare addinin ku da muradin al'ummar ku ba. Eh, yanzu akwai jihohi da dama kiristoci so suke su ƙwace jihohin. Ka kalli Nasarawa, suna so su ƙwace ta. Me kake tsammani in an yi zaɓe me za su yi a wajen? Ka kalli Taraba, musulmai sun jima suna neman haƙƙinsu a Taraba, an cuce su, an ƙwace musu haƙƙinsu. To wannan da ya zo, kana tsammanin me za a yi? Ka duba Jos ɗin ma, musulmai haƙƙi nawa suke nema. Ka duba Kaduna, fama ake da su, suna so su a dole sai an ba su yi mulki, amma ba su da yawa a cikin jihar Kaduna. To yanzu wannan an zo an ce shi zai irga ƙuri'unku, kuma maƙiyinku ya irga ƙuri'unku, kuma a muku adalci. Wannan ai kai ka san tilka izan qismatun diza. To muna kira ga shugaban ƙasa, irin waɗannan abubuwan da ake, aji tsoron Allah. Kuma ka sani musulman nan dai da kake so ka ɓata wa rai, su suka zaɓe ka, su ne suka yi muku gata, suka muku riga da wando. Dan yanzu wala kaga wannan abin da ake fabarin nasu, hatta dan mataimakin ma da muke da shi so suke fa kwaci a basu. In baka san wannan baka sani, dan mataimakin ma da kuke da shi musulmi, yanzu abin da suke fighting shine by 2027 shine a cire musulman a kawo wani kirista daga wa. To sai na ji wani ya ce ai dalilin da yasa suke dan ƙoƙari kenan, ba sa so su cire musulman, sai suke ƙoƙarin su ba da madafin iko manya-manya wa kiristoci don a gamsar da cewa Amerika cewa ana wa kiristoci adalci. To da ku sani cewa wancan makircin an shirya ta ne domin kawai an waye gari musulmi ke mulki, mataimakin wa?
To yanzu tsaya, idan an ƙwace mana mataimaki an ba wa Kirista, Tinubu ne wakilinmu? To dala Tinubu ya isa, ya dala ya cancanta ya zama wakilinmu gaba ɗaya. Ai kaga akwai matsala ai. To shi yasa kifi na ganin ka mai jawa mai jar koma. Saboda haka muna kallon su kuma muna addu'a. Kuma mun kira ga shugaban ƙasa cewa mu ba wai ba ma son wai Kirista ba ne a baya, dan kowa na da haƙƙi a ƙasan ko? To amma a nemi mutumin da yake da record ɗin zama lafiya, a ɗauko a bashi, ba wanda zai ƙorafi, kuma muna sa ran a mana adalci. Wannan shine abin da muke nema. Amma wasu da suke nan suna magana, har wasu musulman ma wawaye suna goya musu baya, wai ku kun fiye ƙorafi. Wa ka san duk yadda abu ya zo sai ka samu munafiki a cikin shi. To munafikan suna nan. Wani malami ne ma a Zaria, duk da dan shi'a ne ma nake gani, wai ke cewa wai mun fito da wani magana na rashin adalci, mu ba ma son zama. Shi fa yake wannan magana, wanda in bala'in ta zo su fa ba ruwansu. In kai musulmi ne, gaba ɗaya haɗe ku za ku yi su muku dukan yayan kaɗanya. In dai kai musulmi ne, to gaba ɗaya kyanka suke, ba wasu ruwansu da wata aƙida. Haka muna jaddada kiranmu zuwa ga shugaban ƙasa yayi mai yiwuwa. In ba haka ba, kamar yadda shari'a ta faɗa, su ƙungiyar shari'a, ba za mu taɓa aminta da duk wani sakamakon zaɓe da ya fita daga hannunsa ba. Kawai za mu ɗauke shi a matsayin zaɓe ne na zalunci, kawai zama aka yi, kawai aka daddanna ba tare da an yi amfani da ƙuri'unmu ba. Shi ne abin da za mu ɗauka, kuma yana nan a tarihi, haka za mu rubuta. Kuma muna nan muna jiran ku daga nan har 2027, kuma za mu ga duk abin da kuke ɓoyewa sai ya bayyana in Allah ya da, kuma Allah zai muku hukunci da abin da kuke na makirci akan addini.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kwanakin baya, in ba ku manta ba, muka ba da sanarwa game da wato wani project da muke so mu fara, masu bibiyan mu ƙarƙashin wannan foundation namu na Asrul Islam Da'awa Foundation, wanda gini ne na makaranta muke so mu yi shi mai hawa ɗaya da kuma wajen kwana, wanda muke so mu mai da shi kamar bodi haka na haddan Kur'ani, wanda za a dinga yin shi shekara ɗaya a haddace Alkur'ani. So ina ji mun ba da sanarwa a wannan kafan kwanakin baya, kuma alhamdulillah akwai wanda sun babba da gudunmawa domin fara gudanar da wannan aiki. Na farko dai zan fara gabatar da addu'a zuwa ga mutane da dama da suka ba da gudunmawa domin a yi wannan aiki. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya saka muku da alkhairi. Allah ta'ala nake roƙo ya mayar muku da abin da kuka bayar na dukiya domin a gudanar da wannan aiki. Ubangiji Allah muke roƙo ya sa ya zama sanadiyya ce ta shigan ku aljanna. Sai dai hanzari ba gudu ba, wasu za su ji mu shiru kwana biyu game da shi wannan aiki, kuma ga azumi na karato mu. So kun ga ɗaya daga cikin abin da ya ɗan dakatar da mu game da shi wannan aiki shine plan na gini. Wannan plan zane ne na wato ainihin gini, wanda suke gini sun san yadda yake. To kuma sannan mutane sun yi ƙoƙari gaskiya. To kasantuwar ƙoƙarin da mutane suka yi ya sa muka ga cewa tunda mu ba mu taɓa wani project mai kaman wannan ba, ba mu taɓa ba. To sai aka ce ai dole ba za a zo a fara gini ba sai an yi zane. Zanen nan ita kanta, in ba dan Allah ya taimake mu ba, wajen 500,000 ake yin ta. Akwai wani ɗan uwa bawan Allah, Sheikh Ben Abdul, shi ya yi mana wannan zanen. Sheikh Ben Abdul, Abu Jabir kenan, shi ya mana wannan zanen na gini. So kun ga zanen ya ɗauki lokaci kafin a gama. So alhamdulillah sai muka samu muka fitar da shi wannan zane kamar yadda kuke ganin sa. Sai dai wallahi abin da mutane suke bayarwa fa yayi kaɗan, da ma wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne. To lura da cewa tunda abin zai ɗauki lokaci kafin a gama zane, sai muka dinga amfani da kuɗaɗen da mutane suka bayar aka dinga siyan blocks da siminti a aji. Abin da aka ɗan samu sai a sai blocks da siminti kafin shi wannan ɗin ya fito. To yanzu gashi yanzu wannan ɗin ya fito. To kaga yanzu babban damuwanmu, sai kuma wata matsala ta sake biyowa baya. Na farko sai aka zo aka buƙaci za a yi digging na guri. Akwai wani bawan Allah da ya so ya ɗauki nauyin digging ɗin, sai abin bai yiwu ba. Sai muka tuntuɓi wani, sai ya ce insha Allah ta'ala zai bayar da wani kaso da za a yi wannan aikin. To an zo an fara wannan, Allah ya saka mashi wannan bawan Allah da alkhairi da ya ba da wannan wani kaso, wanda shi ma da aka zo sai aka fara maganan.
takaddun wajen na gwamnati. Tunda in ka sayi fili, to kana buƙata kuma ka sake yin wani takarda da ake cewa KAFDA. Akwai NAFDAC, akwai KAFDA. To KAFDA yana yankin Nasarawa ne, wanda shi kuma wannan zai taimake ka ne wajen samun tsaro akan filin, tunda akwai mutanen da suke zuwa su yi kaka gida a fili. Wannan ya matukan tsorata mu gaskiya. To yanzu wannan shine babban matsalar mu, kuma ga azumi ya tunkaro. To masu bibiyan mu, to da wane za mu ji yanzu? To bari mu ɗan in takaita jawabi na. Wannan shine da plan ɗinmu na ginin mu gaba ɗaya. Gashi nan kuna ganin sa, makarantar kenan. Kun gan shi a cikin plan. So yanzu ga azumi ya tunkaro. Aikin nan yanzu babban damuwan mu ma shine yanzu ya za a yi mu samar da takarda ta gwamnati wanda gwamnati za ta ba, tunda in ka fara ma gini za a zo a rubuta maka jan fenti. Dole sai ka je ka yi rijista da wannan KAFDA. Sai muka tambaya nawa za a yi wannan aikin, sai aka ce ₦350,000. Kaga batun magana yanzu ma a fara aiki, za mu iya farawa, but amma wannan ɗin yana da muhimmanci saboda kuma wuri ne da ake da ɗan barazanan satan filaye. Wasu za ka ga kawai sun zo inda baka fara gini ba, tunda mun riga mun yi borehole wajen nan. Yanzu kawai aiki za a fara. An sai blocks, an sai siminti, yanzu abin da ya rage a sai yashi, a sai dutse, tunda kaga shi wani al'amari ne da in ka siya da wuri za a iya zuwa mutane su zo su yi wasa da shi ko su kwashi. Sai muka jinkirta wannan. To yanzu akwai buƙatan yashi, akwai buƙatan dutse, duka wannan akwai buƙatan su, wanda za a zo a fara wannan foundation ɗin da su. To kuma shi kanshi wannan yashin da dutse yana neman kuɗi wajen 400,000 ko zuwa sama, wajen kusan 400,000. To kuma ga takarda da za mu zo mu yi ta, kuma suna ma shirin ƙara kuɗi kwanan nan, kamar yadda shi wakilinsu ya faɗa min, wanda za a yi takardar ya zamanto filinka ya samu kariya, gwamnati ta san da shi. Ko da gwamnati ma ta biyo da aiki ta wajen, misali tana so ta buƙaci, dole sai ta biya ka misali, ba fata ake ba, amma sai ta biya ka amma wani abu ya taso. To a taƙaice kuma ga azumi ya zo, kuma sai muka buƙaci cewa tunda azumi ya zo muna da ayyuka kamar haka: ciyar da marayu, gajiyayyu, sannan abubuwa da suka sami commitment na tafsiranmu, wanda duk shekara muka yi budget kamar na 2 miliyan, miliyan 2 ko kuma sama da haka, ko mun samu. To wannan shekaran ma muna son, tunda abin ya ƙara yawa, mutane tun yanzu su iyayen marayu tun yanzu sun fara tuntuɓa na. Kuma wannan da'awar da kuke ganin ta ba wai ita kaɗai take, har da'awa, har wasu da'awa ma suka nemi taimako ƙarƙashin wannan da'awa, domin akwai wasu Ibo da suka nemi taimako kwanan nan, muka ɗan nema musu taimako game da yadda za su gudanar da da'awansu a yankin Inyamurai. Sukan kira mu lokaci bayan lokaci, abin da muke da shi mu taimaka, in ba mu da shi mu nemi wanda za su taimaka musu. To da'awar ma ba ma ita kanta ba, har wa'inda suke wannan suna suke da'awa a gefe tana taimaka musu. To a taƙaice wannan saƙon namu na musamman ne zuwa ga 'yan social media masu taimakawa, don Allah ku yi ƙoƙari ku ci gaba da taimakawa. Za mu buɗe wannan, mun yi shawarar cewa za mu buɗe wannan aikin, duk wanda yake da ikon cewa zai iya ɗaukan wani ɓangare na wannan aikin, ƙofa a buɗe yake. But amma yanzu muna so za mu buɗe asusun azumi ne, taimakon marayu, ciyar da marayu da muke, mukan sai shinkafa mu raba. Sannan kuma akwai ayyuka na tafsiri, akwai buƙatan abubuwa da yawa yanzu da za mu siya. Hatta waya muna buƙatan ƙarin waya saboda ɗaukar live na tafsiri da muke yi, saboda wayar da muke amfani da ita ta tsufa, ta tsufa, kuna ganin ta. To yanzu akwai buƙatan taimako akan wannan. Sannan bayan haka akwai abubuwa na shan mai, shan mai a mota a je wajen tafsiri a dawo. Sannan bayan wannan kuma akwai masu mana aiki, masu ɗaukan mana karatuka, 'yan media da sauransu. Duk wayannan ana buƙatan kyautatawa. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. To akwai buƙata kamar yadda aka saba da shekara, wannan karan muna so mai budgetin kamar 3 million zuwa 4 million ko 5 in ya kai ma, wanda Allah ya sa yake da wannan kuɗin zai iya ba da gudunmawansa. To saboda haka muna son mu fara gidauniya na Ramadana insha Allah ta'ala daga wannan satin. Kuma wannan bidiyon da Allah ya wanda Allah ya sa ya karo da ita, muna buƙata ya taimaka ya ba da gudunmawa. In kana da dama za ka yi duka biyun, ka taimaka wannan ɓangaren, ka yi na Ramadan ɗin ka yi. In kuma ɗaya ne Allah ya baka dama, Allah ya karɓa maka. Zan ba da account number ga duk wanda yake buƙata insha Allah ta'ala na shi wannan foundation ɗin. Ga account number ɗin. Account number na wannan foundation ga wanda yake so ya ci gaba da taimakawa domin ci gaba da ayyukan da'awa, ta ba daga project ɗin makaranta har kuma abin da ya shafi azumi da ya taso yanzu, shine zai iya ba da gudunmawar shi ta wannan account ɗin 000.
9899393 000 guda uku kenan. 9899393 0009899 393. Sunan bankin shine Asadul Islam, sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sannan sunan bankin shine Jaiz Bank. Wanda yake buƙatan ƙarin jawabi zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp 09031692424 ta WhatsApp. Kai magana ta WhatsApp, in Allah ya da za mu amsa. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum warahmatullahi.